Matsalolin Najeriya matsaloli ne da za a iya warware su, ba matsaloli ne da suka fi ƙarfin ƙasar batun da Allah ya mana ni'imar dukkanin wani abu da ɗan adam zai yi tasirifi da shi ya gina rayuwarsa. Harajijjika da ake karɓa ba bisa ƙa'ida ba, a dakatar da su.
Abinda gwamnatin jihar Kano ta yi na gididdiba shaguna a masallacin Fage ba daidai ba ne. Idan ya zamana a ce masallaci bai tsira a hannun mutumin da ake kira Khadimul Islam ba, to ina ne zai tsira a jihar Kano?
Ina roƙon mai girma shugaban jam'iyya ya hukunta Bashir Hayatu Jantile a matsayinsa na ɗan jam'iyyar APC, domin yanda yake wa jam'iyyar APC da gwamnatinta wannan zagon ƙasa ne a siyasance.
Malam Ibrahim Shekarau, me ake ciki? Kana APC ne ko ka raba kafa? Malam Ibrahim Shekarau, na yi imani kai mai taimakon al'umma ne a baya, amma yanzu yaranka suna cikin halin haulayi.
Dan uwa, abokin gwagwarmaya, ba ni ne abin tausayi ba, kai ne abin tausayi da kasa kirehe ka kama ganye ka tafi ɓangaren sanatan Kano ta Arewa wanne yake da kai da shi kun yi bi babu 2023.
Wallahi ina tabbatar maka, duk mutumin da izo aka yi zaɓe yi mana abin da ba daidai ba, wallahi azima ina tabbatar da al'ummar jihar Kano ba za mu bar wannan abin ba.
Idan kuka biyo mu sanna a hankali, za ku ji yadda cikakken shirin yake a wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Harshenka Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga kowace jam'iyya damar yin tsokaci game da yadda al'amuran siyasar wannan lokaci ke ci gaba da wakana. Amma fa bisa doka, kamar yadda a sashi na 39 na tsarin mulkin wannan ƙasa ta yi tanadi. Sunana Abbas Salisu Sauran Ɗinki da ke riƙe da akalar shirin halin yanzu. Har yanzu masana na ci gaba da tambihi dangane da murginawar da ƙasar nan ke yi a hannun gwamnatoci daban-daban tun bayan samun 'yancin mulkin kai daga Turawan mulkin mallaka a shekarar 1960. Kamar kuma yadda kuka ji, a makon da ya gabata ne aka yi bikin cikar ƙasar shekaru 61 da shekar iskar 'yancin kan, wanda kuma masana kan fannin tattalin arziki ke ci gaba da yin fashin baƙi kan irin saɓatta juyattan da gwamnatoci suka yi wa wannan fanni. Ko da yake cikin ci gaban tattaunawar da muka yi da Malam Abdulsalam Muhammad Kani, ya ɗora da bayyana yadda shugabannin da suka gabata suka yi ƙoƙarin ɗora wannan ƙasa a gwadaban da zai sanya ta zamo mai dogaro da kanta a wannan fanni na tattalin arzikin, saɓanin yadda waɗanda suka gaje su suka yi mata.
Da dai Najeriya tana fitar da tataccen mai ba ɗanye ba, sai ta ɗibi na gida ya ishe mu, sai mu fitar da shi waje mu je mu siya. Amma yanzu kana ɗiban ɗanyen mai ka fitar ka siyo tatacce. Magabatan sai a waye a gaya aka yi a lokacin da babu kuɗi suka yi waɗannan hidimar. Ilimi ya samu kaso 16, amma tun daga 1999, Malam Abbas, har yanzu da muke magana da kai, ilimi ya taɓa samun kasan da ya gota kaso 10 ba. Ka ji dai Funtuwa, Gusau su suka riƙa samar da audugar da aka riƙa amfani da ita a kamfani ko TLC ko menene a Kaduna. Jihar Dandal da jihar Rivers su suka riƙa samar da robar da ake yin tayoyin mota. Kusan a da komai za ga kamfanin Tamakul ɗin a nan yake assembling ɗin kayaki, kusan komai akwai shi a Najeriya. Kamfanuwan da yake yin fayukan ruwa, kwali pipe da wane ne, duk suna nan. Amma yanzu in ka tsaya ka kalli ƙasar, za ga kusan babu wani abu guda ɗaya da in ka kalle shi za ka ce wannan ƙasar tamu ta yi tanajin ci gaba. Za ka ji kowa ya zo zai ce a baza koma tattalin arziki, abin da ake cewa diversification. Shi diversification mun sha faɗa yana da wasu abubuwa da sai ka yi su za ka so magana ka samar da wutar lantarki, ka bunƙasa harkar sufuri, ka gayyato masu zuba hannun jari, kuɗaɗen ruwan da bankuna suke caza ka rage shi, harajijjika da ake karɓa ba bisa ƙa'ida ba a dakatar da su. Ƙarin haraji rusa tattalin arziki yake, ƙarin haraji kunci ne ga cizgunawa ga wanda yake biya ƙasa.
Da suka ci gaba faɗaɗa ko maharaji suke. Ba wata gwamnati da zaka ce babu wani abu da ta yanzu Yar'Adua, Allah ya ji kansa, shine yayi stabilizing din Niger Delta. Da ba dan shi ba, wannan man da ba zai ci gaba da hakuwa ba. Dalan nan sai da ya ƙara mata daraja, man fetur ɗin nan da ya zo sai da ya rage masa kuɗi. Kaga yayi wasu abubuwa, yanzu ya tafi, ɗan Najeriya zai ci gaba da tuna da shi. Maganar kawai guda ɗaya ce: a sa kishin ƙasa, a sa adalci, kuɗaɗe da ake kashewa wajen gudanar da gwamnatoci a matakai daban-daban a rage su. Wannan tsarin canji ya soma da ni, to shugabanni ne ya kamata a ce a gani a aikin su, a komai nasu da suke. Amma ka ce min wai ƙasa ta faɗa recession, sai na ganka a sabuwar mota za a rantsar da kai ka shigo ta. Matsalolin Najeriya matsaloli ne da za a iya warware su, ba matsaloli ne da suka fi ƙarfin ƙasar batun da Allah ya mana ni'imar dukkanin wani abu da ɗan adam zai yi tasirifi da shi ya gina rayuwarsa.
Malam Abdulsalam Muhammad Kani kenan, masani a fannin tattalin arziki a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi. To idan muka dawo fannin siyasa kuma, mun karɓi bakuncin Silake Fage, shugaban ɗanɗanar roman mulkin demokuraɗiyya, wanda ya shigo yana goyon bayan matakin shawarar da tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya baiwa jam'iyyarsa ta APC cewa a shekarar 2023 kamata ya yi su mai da mulkin wannan ƙasa ga kudancin ƙasar nan.
Muna godiya ga mai girma Sardaunan Kano kuma sanata kuma tsohon gwamna da ya ba da shawarar cewa ya kamata 'yan kudu a ba su mulkin Najeriya wannan karan. Mai girma shugaban kasa Buhari ya yi daidai gwargwadon yadda ya kamata saboda kasan halin Najeriya. Ina tabbatar ma yadda ya lafiya ya gama lafiya ya mika 'yan kuɗin nan. In kuma na yau na gangaro Kano, ƙungiyar amfanar Roman Demokaradiyya ta wani zamanta na kasa baki ɗaya a Central Hotel bisa jagorancin Director General ɗinmu na shiyar Arewa, Dr. Sayyidi Gwale. Mun ba da umarni cewa duk wani ɗan jam'iyyar APC in dai a Kano kake, to ka zo ka dangwala ɗan talikin nan 16 ga wata. Abin da yasa na faɗa ka shine Abdullahi Abbas nan na farko mutum ne mai hankali, mai nutsuwa, wanda ya sa abin da yake yi kuma daidai zamani yake harkarsa, kuma da shi zaɓen shugaban kasa Abdullahi Abbas, zaɓen senators Abdullahi Abbas, zaɓen rep Abdullahi Abbas, APC fa kansiloli Abdullahi Abbas, SASA Abdullahi Abbas.
Amma suka ce wai mai jiya ta yi ballanta na yau.
To susuwa amuwa su ne yanzu yan takarar nan guda biyu ba na ɓoye komai, da ɗan zago da baban lungu. In ka kalle za ga cewa sun ci kwakwa ma a wancan jam'iyyar tasu, aka tarwatsi har kotu da menene a tsakanin su, kuma yau ku zo mana nan muna cikin zaman lafiya, to wannan ba zai yiwu ba. Mutanen mu na Sabon Gari ya mure, make una go vote Abdullahi Abbas on 16 because Sabon Gari is Sabon Gari was make una come vote Abdullahi Abbas.
Ko da Sule Fage ke cewa ba su da wanda ya ɗara Abdullahi Abbas a fannin shugabancin jam'iyyar APC, sai gashi kuma Ɗanlami Baban Kwamanda na cewa shi kama a ganinsa babu wanda ya kai nagartar gwaninsa Sharu Usman Baban Lungu a kujerar shugabancin jam'iyyar.
Yadda al'umma suke rububin cewar Allah ya kawo ranar da za su saka alheri da alheri, domin Sharif Usman Baban Lungu na manya ne, Sharif Usman Baban Lungu na matasa ne, Sharif Usman Baban Lungu na attajirai ne, Sharif Usman Baban Lungu na kowa ne a cikin jihar Kano. Ba mu da rigima da kowa, salin alin mu jam'iyyar muke so a ceta, domin ba za mu ƙyale cikin jihar Kano a ce jam'iyya tana fama da irin wannan kunji kunji, a ce muna da bakaniken jam'iyya Sharif Usman Baban Lungu, ba mu zo mun yi ƙoƙarin yadda za mu gyara jam'iyya ba. Wannan kuskure ne, sai Allah ya tambaye mu.
Amma kana sanako da cewar da ake yi ana ta jajjanyewa daga wannan takara, kana nufin ko ma nakun ba zai a jinan da ɗan lokaci ya ba da sanarwa ba?
Mu mutanen shugaban kasa Muhammadu Buhari ne. Tun 2002 nake bin shugaban kasa Muhammadu Buhari. Takarar mu ta farko ba mu ci ba, ba mu janye ba. Takarar mu ta biyu ba mu ci ba, ba mu janye ba. Takarar mu ta uku a CPC ba mu ci ba, ba mu janye ba. Sai da muka zo APC. Mu mutane ne masu aƙida, ba da gangan muke ba, ba mu fara dan mu fasa ba wannan harkar, sai mun ga uwar daka, kuma da yardar Allah Sharif Usman Babalungu ne zai kasance shugaban jam'iyya. Amma wallahi ina tabbatar maka, duk mutumin da izo aka yi zaɓe yi mana abin da ba daidai ba, wallahi azima ina tabbatar da al'ummar jihar Kano ba za mu bar wannan abin ba, domin al'ummar jihar Kano su suka takuduran kwace kwab suka saiwa Sharif Usman Baban Lungu fom. Babu dalilin da Sharif Usman Baban Lungu zai zo i janye.
To amma fa Ɗan Lami Baban Kwamanda na shaida hakan, sai gashi kuma Aminu Mai Fata ya kasai na cewa su kan babu wanda suka tsinkayo cancantarsa kamar Abdullahi Abbas ɗin, hadani da nagartar hadimansa irin su Honorable Fa'iza Alfindiki.
A matsayina wanda nake tafiyan nan ta APC, wanda nake EXCO a mazaɓar Yakasai, muke ga cewar yau ga ciyaman Sabo Dal ya zo, dole mu zo mu jaddada goyon baya a gare shi, tunda dama namu ne. Tun a baya mun yi tafiyoyi da shi, wanda kuma mutumin nan ni dama ba ni da killi da shi. Lokacin da aka zo maganar a zo a bi dan sarki jikan sarki a maganar takara, SSA Alayhi Salisu Z Yakasai ya bugo mun waya nan take na to municipal, wanda shi ɗan sarki a lokacin ya ce ya yi tafiya, amma duk da haka na ga mutane zakakurai a mazaɓinmu ta Yakasai da municipal. To shi yasa ni ma a madadin yan Yakasai da EXCO ɗinmu da tsofaffi da sababbi muna jaddada goyon baya da tafiya Faiza Alfindiki da Abdullahi Abbas da yaƙi sai da Kwamanda Murtala Sule Garo, saboda wannan tafiya ita ce tafiya ta mai girma gwamna, ita ce tafiyar da za a ci zaɓe.
To amma ji nake yi ba an kawo ƙarshen wannan turka-turka ba, tunda an ce shi kansa ma Mutarin ya janye daga wannan takara.
Hausa suna cewa kowa ya tuba don wuya ba lada. Mu dama ai tuntuni da mu da sauran EXCO ɗinmu da ake ganin cewar mu maƙiya ne, wannan tafiya ta Faiza Alfindiki muna cikin ta, kuma da mu aka je aka zaɓe shi a firamare, da shi wannan wanda aka yi SSA Alayhi Salisu Yakasai da sauran EXCO ɗinmu muka zaɓi Faiza Alfindiki. Yau ya ɗauko tafiya ya ce Abdullahi Abbas yake yi, Murtala Sule Garo ake, shi yasa mu ma muke ganin mun dunkule a wannan tafiya, saboda tafiya ce wadda muke ganin in Allah da za ta haifi ɗa mai ido. Allah da 'yan ƙaramar kuma binni wanda ma duk ba a yi da su, 44 local government za a haɗa kai a yi da su.
Kalaman na Aminu Mai Fata Yakasai sun zo ne a yayin da ita kuma SA Halima Mandawari ke cewa ba za su gajiya da yi wa Hajiya Fatima Dala Dubala ba kan ta fito musu takarar shugabancin mata a jam'iyyar APC ta jihar Kano.
Wannan mata dole ki gode wa Allah, Fatima, domin farin jininki da Allah yi miki da iya mu'amalarki da mutane yau ya tabbatar wa da duniya ke kika cancanta ki zama woman leader ta Kano State. Domin gari kamar Kano, woman leader ya kamata ta zama mai human relation, ta zama tana da mu'amala da kowa, kuma ta zama kowa nata ne. To ke Fatima Dala, yanzu kowa abin da yake faɗa kenan, ke kowa naki ne. Dan haka tun daga nan duniya kin ga Allah ya fara nuna miki cewa matan Kano sun gaji da wancan shugabanci, yanzu shugabancin ki suke so da shugabancin ɗan sarki Abdullahi Abbas. Ina kira ga mutanen jihar Kano da mata 'yan jam'iyya, ku fito kwanku da kwarkwata ku, ku goya wa Fatima Dala baya, domin ita ce za ta ɗauko wa matan jihar Kano kitse daga wuta.
Ba a ta amsa kiran ba dama ha kuka je gaban 'yan jarida kuka yi taro.
Kwarai da gaske, ai yanzu muke so ta amsa wannan kira, kuma dole ne ta amsa, amma ba ta amsa ba mu za mu kai ta gaba. Don haka muke ganin tafiyar su ta yi daidai da Abdullahi Abbas, domin mutum ne na mutane, mutum ne mai farin jini, mutum ne mai jama'a. Ina kira ga 'yan jam'iyya maza da mata, ku zaɓi Fatima. Ke kuma tsohuwar woman leader, ina baki haƙuri, kuma wayannan masu raba ki da mutanen su, wannan yar farar da take jikinki, ko da yake hahuwailan ma yanzu an raba ki da ita, to ina fata ki yi karatun ta nutsu da su.
To amma fa Hajiya Halima Mandawarin na wannan kira, sai gashi kuma Honorable Ismail Sunusi Giwaran daga ƙaramar hukumar Warawa ya shigo yana cewa ai wai da sabon gini gara yaɓe, domin wai Hajiya Habiba 'yan dallace tafi cancantar ci gaba da zamowa shugabar matan jam'iyyar APC.
Mu gaskiya abin da za mu ce da Habiba 'Yan Dalla sai dai godiya, saboda ta zagaya 44 local government, ta taimaki marayu kuma ta taimaki masu iyayen ma. Kuma abin da zan ƙara jan hankali a kan mu 'yan ƙaramar hukumar Warawa, Hajiya Habiba Garba 'Yan Dalla ƙani ga Allah tana son mu, kuma dukkanin abubuwan alkhairi take saka matasa a ciki. In ka dubi wannan kunshin gwamnatin da aka yi ma, duk da gudunmawarta aka kawo matasa jajirtattu, ake ta fama ake jujjuyawa a ƙaramar hukumar Warawa. Haka ma jihar Kano gabaki ɗake ta zagayawa local government by local government, take ebo marayu da matasa da ƙanana da manya ma take taimaka musu a cikin wannan jam'iyyar APC mai nasara. Kuma daga Abdullahi Umar Ganduje, wannan masoyiyar ka ce Hajiya Habiba Garba 'Yan Dalla, kuma zakanyar Baba Abdullahi Umar Ganduje da Musar Goggo. Abinda zamu ce 'Yan Dalla ke ta yi.
Amma menene taimakon da kace tana yi muku a hannun karamar?
Abin da ta taimaka mana a ƙaramar hukuma, ta zo ta taimaki ɗalibai, ta zo ta taimaki mata, kuma ta zo ta taimaki yara, ta taimaki dukkanin wani fanni ma a ƙaramar hukumar Warawa ta taɓa shi. Amma jihar Kano ake magana, ba ma iya ƙaramar hukumar Warawa ba. Ta taɓa fannin ilimi, ta taɓa fannin addini na musulunci, ta taɓa fannin karatu da shingin abubuwa diga sanan dai ba su yi ba.
Honorable Ismail Giwaran kenan daga yankin ƙaramar hukumar Warawa. Shi kuwa darakta a gidan AA Zaura, Honorable Yahaya Adamu Garin Ali, jiyoshi muka yi yayin da ƙungiyar iyaye da malaman makaranta na jihar Kano suka karrama AA Zaura bisa gudunmawar da suka ce yana baiwa fannin na ilimi na wannan jawabi.
A madadin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda ya umarce ni da na zo wannan waje mai albarka don gabatar da Saƙonsa na guduma ga wannan babbar ƙungiya iyaye da malaman makaranta na jihar Kano. Ya samu saƙo a ƙuracaccen lokaci, saboda haka ya bugo mun cewar na zo na halarci wannan taro kuma na duba a cikin kuɗin da ya bari na taimakon ilimi, wanda ko da yaushe aikinsa kenan wajen scholarship, wajen tuition fee da makamantansu. Ya ce a ɗau naira miliyan 1 a ba wannan ƙungiya. Saboda haka na farin cikin sanar da gudunmawa ta naira miliyan 1 ga ƙungiyar malamai da ɗalibai da iyaye ta jihar Kano daga hannun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
A yayin da Honorable Yahaya Adamu Garin Ali ke karɓar shaidar karramawa da aka yi wa gwaninsa AA Zaura, sai gashi kuma Sunusi Muhammad na yaba wa AA Zauren bisa tallafin da ya bashi ta hannun Honorable Ɗahir Mai Wuddadu.
Ina a gidan haya, kuɗina sun ƙare, yanayi na rayuwa ba ni da yanda zan biya. Mai Huddadi ya gaya wa AA Zaura, ya sahale masa ya bani ₦50,000. Allah ya saka da alkhairi, bukatunsu da suke nema Allah ka biya musu. Kuma ina fata shugabanni na jihar Kano za su yi koyi da irin abin da AA Zaura da Mai Huddadi suke yi. AA Zaura, ka daɗa riƙe Mai Huddadi da kyau domin yana miƙa saƙo gurin da ya dace. Allah Ubangiji ya baka kujerar gwamnatin jihar Kano da kake nema. Allah ya tabbatar maka da ita. Allah ka sa ka zama alkhairi a jihar Kano.
Madashi Sunusi Muhammad kenan a wannan jiha. Shi kuwa Garba Rimi, coordinator a ƙaramar hukumar Sumaila, shigowa ya yi yana jinjina ga sanata na Kano ta Kudu, Sanata Kabiru Gaya, bisa jibantar lamuran al'ummar shiyar da ya ce yana yi a salo na mai da kora ga waɗanda ke ganin baiken sanatan nasu.
Empowerment da ya yi na naira 500,000 ga kowane mutum, sama da mutum 200 mun amfana da wannan kuɗi. Shine na zo in yi godiya akan abin da ya mana, da fatan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya kawo babban rabo zuwa gaba.
A wace ƙaramar hukuma aka yi empowerment ɗin?
Kano ta Kudu gaba ɗaya.
Ƙananan hukumomi guda nawa kenan?
Ƙananan hukumomi 16.
Kuma ko ina mutum 200 ko kuwa a ƙananan hukumomin aka tsuntsunto?
A ƙananan hukumomin aka tsuntsunto, kuma a haka ne aka sami wannan gudunmawa da ya bayar.
Yaushe ne aka yi abin?
An yi shi ne daga farkon watan da ya wuce, misali daga 15 ga wata zuwa kuma wannan lokacin, kuma har yanzu ana yi, ba daina aka yi ba.
To a matsayinsa na wakili, idan ya tallafa wa al'ummar da yake wakilci, kana ganin akwai buƙatar a taho kafar yaɗa labarai a ce yayi?
Ka san shi dama irin wannan sanarwar mu muke so mutanen da ba su san yana wani abu ba ya sani, amma shi baya son in yi wani abu ma a faɗa. Wannan dalilin kuma Allah yake taimakon sa akan dukkanin abin da ya sa gaba, saboda kyakkyawan niyya da yake da ita, wanda shi daman baya yin abu wai dan mutane su zo su ce yayi. To amma dai mu mun ga ya kamata a ce yayin, domin dai wannan ƙoƙarin bai kamata a ce ba mu fito mun yi godiya duniya ta ji ba. Babu lokacin gaman din da zaka je baka samu block din Sanata Kabiru ga sama da guda biyar ba. Ga kuma sololi da ya dinga yi na lantarki da kuma na ruwa da kuma burtsatse, ga ayyuka nan faca-faca. To amma waɗanda suke da buƙatar me za a ba su, to su fa babu ruwansu da yayi daidai.
Matashi Garba Rimi kenan daga yankin ƙaramar hukumar Sumaila. Amma Bashir Shata Kabo daga jam'iyyar ta APC cewa yake ya zama tilas ya jinjina wa Inuwa Ibrahim Waya bisa wani ɗauki da ya ce ya kai masa yayin da ya shiga wani mawuyacin hali. To ko ina sauran iyayen gidan nasa na siyasa?
Mun ari bakin kowa, mun ci mai albasa akan mai girma Alhaji Inuwa Kabiru Waya, bisa yadda Allah ya sa ya kawo ƙarshen aikinsa lami lafiya lau a matsayinsa na ɗan arewa, ɗan jihar Kano, ya kammala aiki lafiya, ya ba wa ƙasa gudunmuwa shekara 30 da wani abun, kuma ya yanke shawarar cewar ba zai koma jam'iyyar PDP ba, ba zai koma jam'iyyar PRP ta sa Aminu mai ɗan mukullin da ba ta buɗe komai ba. Ya ce APC zai dawo don ya taimaki al'umma, ya taimaki jam'iyya, ya kuma taimaki mai girma gwamnan jihar Kano. Wannan tsarin da Inuwa ya dawo cikin tsarin nan, muna godiya.
Karfa a ce Shata fa inda bakin ya karkata nan fa ya wuce ba zuba.
Ni kaga a karan kaina a matsayinsa abin da ya mun dole ne in yi godiya. Akwai larura da take damuna, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ya turo likita su gudun da guda, aka zo aka duba ni, aka tabbatar da ni idan abin nan ma ba zai yiwu ba za a yi mun biza a tafi da ni ƙasar waje domin nema mun lafiya. Wannan tsarin dole ne mu yi godiya kuma mu ƙara jaddada goyon bayan mu ga duk tsarin da ya zo da shi Abbas, za mu goyi bayansa.
Amma kenan iyayen gidanka duk kaje suka gaza yi maka ne ko yaya?
Mutane su saurare mu, za su ji mu kuma za su ji inda muke akan wannan tsarin, domin ba zai yiwu a zo a ce ana mulkin terere da mulkin bautar da mutane a cikin jam'iyyar nan tamu. Muna gaya wa al'umma duk wanda yake a cikin jam'iyyar APC ya saurare mu, zai ji inda muka sa gaba kuma zai ji suwa za mu ce a zaɓa.
Sai dai fa a yayin da Bashir Shata Kabo ke wannan togaciya, sai gashi kuma Sani Yalo Gurjiya Bunkure ya shigo yana mamakin yadda ya ce Ibrahim Bakaki Mai Goro da mai gidansa wai sun saki reshe sun kama ganye a siyasance, biyo bayan sanya wando kafa guda da ya ce sun yi da Honorable Murtala Sule Garo.
Bakaki Mai Goro ya ce ni ne abin tausayi, ba ni ne abin tausayi ba, kai ne abin tausayi da ka saki rehe ka kama ganye, kana cikin ni'ima cikin gwamnati, ka tafi ɓangaren sanatan Kano ta Arewa wanne yake da kai da shi kun yi bi babu 2023. Mu yan ƙungiyar Daga Liman Sai Na'ibi muna nan muna biyayya a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Sule Garo, har sai Allah ya sa ya cika mana wannan alƙawarin da mai girma gwamna ya ɗaukan mana. Mu yan ƙungiyar Daga Liman Sai Na'ibi.
Yaushe ne za a cika muku alƙawarin, tunda yanzu an ma shawo gangara wajen shekara 7 kuna wannan?
Da yadda Allah za a cika alkawarin nan a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ƙananan hukumomi, yaƙi sai da kwamanda. Duk wani mutum da yake bin sanatan Kano ta Arewa to yayi bi babu, domin ba da gaske yake takarar gwamna yake ba, kujerarsa yake so ikare, kuma i ganganci yake rigima da kwamishinan ƙananan hukumomi. Daga ƙarshe ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan kujera da ka ɗauka aka ƙara wa Aminu Black girma daga SA zuwa SSA, mu 'yan Gandujiya muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, domin Aminu Black duk abin da gwamnati ta bayar ainihin 'yan Gandujiya sai kowa ya samu nasa, domin ya san mutuncin 'yan Gandujiya, ya san mutuncin 'yan rediyo, duk inda haƙƙin mu yake sai ya nemo mana. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kai kuma mai girma SSA, Allah ya taya ka riko, Allah ya sa ka fita kunyar 'yan rediyo.
Sani Yalo Gurjiya Bunkure kenan daga jam'iyyar APC. Shi kuwa Honorable Shehu Isa Direba da ke baiwa gwamna shawara kan sha'anin yada labarai, shigowa yayi yana kira ga shugaban rikon jam'iyyar su ta APC Abdullahi Abbas da ya ɗauki tsatsauran mataki akan wani ɗan jam'iyyar su da ya ce yana kwancewa gwamnatin ta Gandujiya zani a kasuwa.
Ya hukunta Bashir Hayatu Jantile a matsayinsa na ɗan jam'iyyar APC, domin yadda yake wa jam'iyyar APC da gwamnatinta wannan zagon ƙasa ne a siyasance. Kuma ni na san mai girma shugaban jam'iyya baya sakaci da mutumin da zai wa jam'iyya illa ko kuma ya taɓa mai girma gwamna. Kamar yadda yake bayanai, mutanen jihar Kano ba baƙin fita ƙasashen waje ba ne, musamman Kanawa ba inda suka fi zuwa irin ƙasar Saudiya. Ka je ka ga yadda aka yi shaguna a masallacin Madina.
To amma ai shi yana magana ne irin naku rumfunan da kuke fitarwa, har an ce da ƙofar masallaci ma gashi an fidda ita a matsayin rumfa. Baka ga gyara kayanka yake muku ne wai?
Idan gyara kayanka ne ya fi kowa kusaci da shugaban jam'iyyar nan. I faɗa masa mana a ɗaka. Wannan wata kutun gwila ce wadda mu ba za mu yarda da ita ba. Duk wanda ya ce zai taɓa cuna rigar mai girma gwamna, wallahi mu zai tarar kuma ba za mu bari ba. Kuma kamar yadda nake faɗa, wanda yake da a wannan shehun malami ne a jami'a, shi kansa karantar da shi zai yi kuma ba zai abu da ka ba. Duk mutumin da ka ji an ce maka a fanni kaza ya gwanance, to ba zai yi abu da ka ba.
Shehu, ba za ka kalli abin a matsayin gyara kayanka ba, tunda ya ce ba maganar jam'iyya, magana ce ta a dubi abubuwa a gyara.
Idan yana da wani abu ya zo mu a saka mana risala, ko a zo a sa mana aqidatu dahawiyya, ko a zo a sa mana Bulugul Maram, a zo mu yi ni da shi ma mu zo mu baje ta a fifi.
Ba wai ga Honorable Shehu Isa Direba da ke baiwa gwamna shawara ba, shi ma Ibrahim Ma'azzamu Soja Kantin Kwari ɗorawa ya shigo yana yi akan wannan batu, yana mai cewa babu abin da zai hana jagororin nasu yayyanka filaye a wannan jiha.
Yanke-yanke da ake yi a jihar Kano babu gudu babu ja da baya, ba wanda ya isa ya tsorata gwamnati. Duk mutumin da ya shirya, wallahi mun shirya.
Masallaci fa ake magana cewar kun yanka da bai kamata boy.
Duk duniya ana kai ci gaba, masallatai ne, kasuwanni ne, har gurin kwana akwai inda ya kai ƙasar Saudi Arabiya. Duk da naji wani ɗan siyasa a jihar Kano, tsohon korarren mai gidanka, a zamaninsa aka fara canja tasawirar masallacin Idi, aka canja tasawirar masallacin Fage, kuma a yi taka Tsantsan, akwai doka da oda.
To aka yi fa babu wata gwamnati da ta taɓa zuwa ta taɓa wannan guri mai tsawon tarihi.
To Abbas, aiwa gwamnati adalci, aiwa masarauta adalci. Wayannan shaguna da ake magana wai ana yanke-yanke a cikin masallaci, 'yan jihar Kano a zo a gaya mana inda aka bawa wanda ba addinin mu ɗaya ba.
Amma fa cewa aka yi fa bai kamata a ce an ware guri domin a ringa musuluntar da mutane, ku kuma ku ringa bigewa kuna
Akwai wanda ya kai Kadimul Islama Dr. Abdullahi Umar Ganduje musuluntar da wanda ba ma addinin mu ɗaya ba? Kuma Malam Ibrahim Shekarau, me ake ciki? Kana APC ne ko ka raba kafa? Abbas, rigimar nan wallahi an taɓo mu kuma za a ji mu, ba wanda muke shakka sai lillahi wahidil qaharu.
Shi ma tantama kuke kenan akan
Ina ba zai yiwu ba, sanata aka zaɓe shi. Malam Ibrahim Shekarau, na yi imani kai mai taimakon al'umma ne a baya, amma yanzu yaranka suna cikin halin haulayi.
To amma fa Ibrahim Ma'azzamu Soja Kantin Kwari na bayyana hakan, sai gashi kuma Shamsu Kura wakilin talakawa ya shigo yana kira ga ɗaukacin masu ruwa da tsaki da ke wannan jiha su kawo ɗauki kan irin wannan yanke-yanke da ya ce gwamnatin ta Gandujiya na yi a masallatan wannan jiha.
Abinda gwamnatin jihar Kano ta yi na gididdiba shaguna a masallacin Fage, wannan ba daidai ba ne. Ina kira ga malaman jihar Kano da na duniya baki ɗaya, wannan juma'ar ku kalubalanci gwamna da duk wanda yake da hannu da ruwa a cikin wannan lamarin. Ko da wannan da ake cewa yana da kusanci da gwamna, shi MD na KNUPDA, idan su suka yi wannan abu ba su kyautawa jihar Kano ba, domin ga manya-manyan malamai sun fara cewa sun ajiye mukamansu. To kaga idan ya zamana a ce masallaci bai tsira a hannun mutumin da ake kira Khadimul Islam ba, to ina ne zai tsira a jihar Kano?
Amma magana ake fata hukuma da ke tsarawa ta hango watakila akwai buƙatar a yi haka, kuma sai a zo da wannan, kai da baka da masaniya akan abu.
To ai a baya babu irin koke-koken da mu ba mu ba a matsayin mu na yan opposition cewa ba daidai bane mutum yana kwance a makabarta a dinga narka masa kankare, ana yin gidajen mai, ana yin shaguna. Ga guri da suka yanka akan BUK Road, aka ce yana kallon banɗakunan ɗakin ɗalibai, amma gwamnatin nan ta yi buris da wannan al'amari. To ina kira ga masu ido da kwalli da su waɗanda suke siyan waɗannan guraren, na rantse da zatin Allah, mu 'yan siyasa tamu mai sauƙi ce, amma ku kiyaye fushin Ubangiji. Muna kira da Excellency Terere, in dai kake dan makomar Kano da al'ummar musulmi, to wanda duk suka siye waɗannan guraren inda gwamnatin Kano ta yanka, eh Zaura, ka je ka bi su ɗaya bayan ɗaya ka siye, ka ce ka dawo da masallaci fi sabilillahi, a ci gaba da ibadar Allah.
Matashi Shamsu Kura wakilin talakawa kenan, mataimakin shugaban matasan jam'iyyar PDP na Kano ta Tsakiya. To gabanin mu yi sallama, muna taya Aminu Muhammad Jido murnar naɗa shi a matsayin mataimaki na musamman ga mai baiwa gwamna shawara Garba Kora Dawakin Kudu ya yi, da fatan Allah ya taya riko, amin. Abdullahi Muhammad Wali shi ke jagorantar shirin, sai Mustapha Bina Adam da Adamu Abdullahi. Abbas Salisu Soron Ɗinki da na shirya na gabatar ke yi mana fatan Allah sa damu da alkhairi.